Abu ne da yake faruwa kuma ya zama ruwan dare a wannan lokaci, kaga mutum ya sha wahala wajen gina channel ɗinsa, ya ɗauki tsawon lokaci yana fama, yana shan wahala, yana gwagwarmaya wajen gina channel ɗinsa, amma finally sai kaga kamfanin YouTube sun zo sun rufe wannan channel ɗin. Ko kuma ko da a ce ba su rufe channel ɗin ba, amma finally zaka ga iyayenka kamfanin YouTube sam sam ba za su karɓi wannan channel taka ba. To abin tambayar anan shine, me yake jawowa haka, mutum ya sha wahala sai ya gama bata lokacinsa wajen gina channel ɗinsa, amma finally kamfanin YouTube suke karɓar channel ɗin? Shakka babu akwai dalilin faruwar wannan abu, kuma a wannan bidiyo insha Allahu za mu yi muku bayani dalla-dalla tare da fayyace muku dalilai da kuma hujjojin da yasa kamfanin YouTube suke rufe channel ɗin mutum ko kuma suke karɓar ta bayan kuma ya kai matakin da ake bukata. Wanda insha Allahu za mu yi muku cikakken bayani akan wasu abubuwa guda huɗu, ko kuma in ce wasu matsaloli guda huɗu wanda suke faruwa kamfanin YouTube suke rufe channel ɗin mutum ko kuma sam sam ma suke karɓar channel ɗinsa. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Preview. Audio Jungle.
To kamar yadda muka faɗa muku, za mu yi muku bayani akan wasu abubuwa guda huɗu, ko kuma in ce wasu matsaloli guda huɗu wanda suke faruwa da channel ɗin mutum, finally kamfanin YouTube su goge channel ɗin ko kuma suke karɓar ta. Waɗannan abubuwa manya-manyan abubuwa ne wanda kamfanin YouTube suka sa su a matsayin doka, wanda idan baka bi su ba ko kuma baka kiyaye ba, finally kamfanin YouTube za su ki karɓar channel ɗinka, ko kuma idan kai wasa ma su goge ta gaba ɗaya. Wannan shafi da kuke gani mun nuno muku shafi ne wanda ke ɗauke da wasu dokoki, ko kuma in ce wasu jadawali na dokokin kamfanin YouTube, wanda waɗannan kaɗan ne daga ciki, amma kasancewar suna da matuƙar muhimmanci kuma su ne dokokin da idan baka kiyaye su ba, kamfanin YouTube ba za su rigar maka ba. Ko da channel ɗinka ta kai matakin biya ko kuma ta kai matakin da ake bukata, kamfanin YouTube ko kallon ka ba za su yi ba, wanda finally kamar yadda na faɗa muku, in kai wasa ma za su iya goge ta. Kamar yadda kuke gani a wannan shafi, gashi nan an rubuta "The following types of content is not allowed on YouTube. This is not a complete list", wanda hakan yana nufin bidiyon da suka ƙunshi waɗannan abubuwa da za su biyo baya kwata-kwata ba a amince da kasancewarsu a YouTube ba. Sai kuma a gaba suka ce "This is not a complete list", wanda suna nufin wannan ba shine wai iyakacin dokokin da suka shimfiɗa akan YouTube ba, amma dai kasancewar waɗannan din suna da matuƙar muhimmanci shi yasa suka ware su daban. Saboda haka ga jadawalin su nan a nan ƙasa kamar yadda kuke gani, wanda na farko shine tag or keyword stuffing. Na san cewa duk wanda ya ɗan ɗau lokaci yana gudanar da harkar YouTube ya san me ake nufi da tags, ya san kuma me ake nufi da keywords. To abin da ake nufi da wannan tags or keyword stuffing din ba wani abu bane face amfani da title din bidiyoyin mutane. Abin da wannan dokar take nufi shine kamfanin YouTube sun hana yayin da zaka je ka rubuta tags ko kuma ka rubuta keywords na channel ɗinka, ka yi amfani da title ɗin bidiyoyin mutane. Misali, kamar yadda kuke gani, Turawa sukan yi amfani da how to kaza, how to kaza, how to kaza yanda suke gudanar da bidiyoyinsu na tutorial, kamar misali how to get money on YouTube, ko how to make money on YouTube, ko how to create YouTube channel, how to download video from YouTube, how to add a custom thumbnails da dai sauransu. Wanda kamar misali a Hausawa mu kuma muna yin amfani da yadda za ka yi kaza, yadda za ka yi kaza, misali yadda za ka iya download din video daga YouTube, ko kuma yadda za ka kirkiri video ka dora a YouTube ka samu kuɗi, ko kuma yadda za ka samu kuɗi a YouTube cikin sauki, ko kuma yadda za ka samu subscribe, kamar dai irin wannan. Kada ka yi amfani da shi a wajen tags ko kuma keyword ɗinka, saboda title ne na sunan bidiyoyin mutane. Duk da dai ba mu san hujja da kuma dalilin da yasa kamfanin YouTube suka saka wannan doka ta kada a yi amfani da title ɗin bidiyoyin mutane wajen yin tagging ko kuma keywords ɗin bidiyo ko channel ba, amma dai tunda sun riga da sun sa shi a matsayin doka, kawai ka kiyaye, kada ka yi amfani da shi. Kawai ka yi amfani da sunayen channel ko kuma wasu kalmomi da wanda ake yin searching da su ko kuma ake yawan amfani da su a YouTube. Wannan ita ce doka ta farko. Gashi nan kamar yadda kuke gani a rubuce, kamfanin YouTube ne da hannunsu da kansu suka rubuta haka. Saboda haka ka kiyaye, kada ka je ka yi wahalar banza. Sai abu na gaba wanda shine a thumbnail with a picture of a popular celebrities that has nothing to do with the content. Wanda wannan doka a Hausa ba komai bace face ana nufin kada ka yi amfani da hoton wasu celebrities, ma'ana wasu sanannu, wasu shahararrun mutane, ka yi amfani da su wajen yin thumbnails ɗin tashar ka, bayan kuma waɗannan mutane ba sa da alaka da abin da kake gudanarwa a channel ɗinka. Idan na kintata daidai, wannan doka ce ma mai sauki wacce mu Hausawa sam sam ba ma amfani ma da abin da zai ci karo da ita. Sai abu na gaba wanda shine sub for sub in a comment section. Abin da wannan abu yake nufi shine sautari zaka ga mutane, wasu daga cikin mutanen mu za ga suna zuwa comment ɗin wasu sanannu, ma'ana wasu masu manyan channel haka. Da zarar sun ga sun ɗora bidiyo, su kuma sai su je cikin comment ɗin su, su je su dinga requesting ɗin subscribe, ma'ana su dinga roƙon mutane akan cewar su yi musu subscribe, ko kuma ka ji suna cewa mutane duk wanda ya min subscribe ni ma zan masa. Wanda a yanzu haka kamfanin YouTube sun saka doka akan wannan. Saboda haka.
Haka idan ka san kana yi ma, to ka daina, domin ko idan kamfanin YouTube suka ramfo ka, ta kare ma. Sai abu na gaba, wanda shine amfani da kalmomin da suka shafi sunayen ƙungiyoyin ta'addanci, kalmomin rashin da'a wanda kai kanka ka san cewar ba su dace ba, ko kuma na zage-zage da cin mutuncin mutane ta hanyar rubuta su a title din bidiyon ka, ko kuma yawan furta su yayin da kake gudanar da aikin bidiyon ka. Na san akwai waɗanda za su iya cewa, ta ya kamfanin YouTube za su fahimci cewar na yi amfani da irin waɗannan kalmomi a title din bidiyo na ko kuma a cikin bidiyo na yayin da nake gudanarwa, baya da cewar komai nawa da Hausa nake yi, su kuma kamfanin YouTube ba sa gane komai face Turanci? To abin da nake so ka gane a nan, dan uwa, shine akwai mutanen da idan suka kalli bidiyon ka suka ga akwai wani abu a ciki wanda bai dace ba, ko kuma wanda bai dace a dora ma a YouTube kwata-kwata ba, akwai wani abu da ake cewa report, wanda za su iya yin reporting ɗinka a kamfanin YouTube, wanda su kuma kamfanin YouTube idan suka ga an fi yin reporting ɗin video, finally kawai rufe shi za su. Wanda idan ka samu irin waɗannan matsaloli da yawa, kamfanin YouTube finally za su fahimci cewar kana karya musu dokoki. Saboda haka idan ka zo ka cike bayananka na cewar kana so su fara biyan ka, ba za su karɓe ka ba, wanda idan kai wasa ma finally za su rufe tashar ka. Saboda haka waɗannan su ne abubuwan da ya kamata ka kiyaye idan kana so kamfanin YouTube su karɓi channel ɗinka ko kuma kada su rufe ta. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka yi mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.
Preview. Audio Jungle.